Masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. To yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai na kwana a jiya. Har yanzu muna Suratun Nur. Za mu tashi akan aya ta 35 inda Allah ta'ala yake cewa Allahu nuru samawat.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Na'am. Hakan. To wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi wadda yake cike da wato ma'anoni masu dama da kuma wato misalai wadda ke iya nuna wa mutum iko na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma irin haske wadda Allah ta'ala yake sanyawa a zukatan bayinsa a masu imani. Hatta a malaman luga wannan aya tana daga cikin ayoyin da ake buga misali da ita na cika da kuma wato ainihin a balaga na lugar larabci, tunda a cikin aya ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mubtada'i guda bakwai ya kuma kawo khabar labari guda bakwai a take a wannan ayan kwaɗaitan, wanda shi mubtada'i da khabar sun cika jumla. Kenan zaka tsamo jumla ɗaya, jumla biyu, jumla bakwai manya ma a cikin aya ɗaya. Allah ta'ala ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da kuma wato ainihin ƙasa, shine haskenta. A fassarar malamai shine Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke haska dukkan abin da ke cikin sammai, shi ke haska dukkan abin da ke cikin ƙasa. Duk wani haske da gani daga Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Sa'annan abu na biyu cikin wannan ma'ana, shi Allah Tabaraka wa ta'ala kansa shi haske ne, shi karan kansa haske ne. Haskensa ya kai ga baka iya kallonsa, bai yiwa mutum ya kalla Allah Tabaraka wa ta'ala ya gan shi. Shi sa Allah ta'ala ce la yudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. Gani na dan adam bai iya ganin Allah Tabaraka wa ta'ala saboda kaifin haskensa. Shi sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi ganin Allah. Qala rabbi arini anzur ilaik, Allah ka bani daman in ganka. Allah ta'ala ce lan tarani walakin anzur ila aljabali in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbahu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa saika falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa Annabi Musa lokacin da ya nemi ya gani, domin a cikin annabawan Allah wato Annabi Musa jarumi ne ba ƙarami ba. Shi yasa aka tura shi ga Fir'auna. Ba ƙanƙanin mutum za a tura wa Fir'auna mai bayani ba, amma saboda jaruntakan Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya kai ga har yana ce ma Allah yana so ga Allah, domin ya yi magana da Allah babu wato ainihin wani tsakaninsu. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ta'ala ce ba za ka iya gani na ba, amma ka dubi wancan dutsen tsaunin, in har kana iya ganin sa to za ka gani.
Aka ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana jalla jalalu, Annabi Musa faɗuwa yayi sumamme, bai ga Allah din ba. Yayin da ya tashi daga suman sai farfado, to lalle ya ga abin da bai taba gani ba. Ya miƙa wuya miƙawa, imaninsa ta ƙaru. Daman su annabawa ba irinmu ba ne, su ba sa sabo. Yawa, saboda kar ka ce ko wani abu na laifi, a su ba su gabaki ɗaya riga an masu tarbiyyar rashin sabo gabaki ɗaya. Sannan shi Musa alaihi salatu wasalam ba ma cikin annabawa ƙanana yake ba, yana cikin manya-manyan annabawa, cikin ulul azmi minar rusuli guda biyar ɗin nan yana cikin su. Amma shahid a nan shine bai ga Allah ba. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai kai komo na malamai ko ya ga Allah ko bai ga Allah ba lokacin da ya je al-Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj, wasu ka ce ya ga Allah cikin sahabbai, wasu ka ce bai ga Allah ba. Ala'ayi ta halin, a waɗanda suke da riwayan bai ga Allah ba suka ce nurun anna yara, haske ne, bai yiwa ya gan shi, bai gan shi ba. Su dan Abbas, Allah ya kara mashi yadda, suka ce ya ga Allah. Su ana Aisha radiyallahu anha suka ce a bai ga Allah ba. Ala ayi halin, Allah haske ne, Allahu nuru samawati wal ard. Da wannan hasken yake haskaka duniya da muke ganin haske a yanzu. A shi yasa malamai suka ce akwai haske na hakika, shine hasken Allah Tabaraka wa ta'ala, shi karan kansa haske ne. Akwai haske na ma'ana wanda yake sa wannan hasken a zukatan bayinsa. Saboda imaninka sai ka samu wannan hasken, saboda Qur'ani sai ka samu wannan hasken, shi ma Qur'ani haske ne, sai ka samu wannan hasken, duk da kalma ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasa. Masalu nurihi, misalin kwatankwacin haskensa. To nan karatun yake, misalin kwatankwacin haskensa. Wani lokaci idan ka biga misali da abu sai a gane shi. Misali, ana son a gane wane ba a san shi ba, kana ta bayani cewa dogo ne, fari ne, baki ne, a kaza, ba gane ba, sai aka ga wani wanda ke kama da shi, sai ka ce kun ga wane? Aka ce to kamannin su ɗaya, ka kowa zai gane shi. To shi sa Allah ta'ala ke buga misalai na abin da aka gane, na abin da aka sani, dan a gano abin da ba a sani ba. Kwatankwacin haskensa kamishkatin, wato sai an yi sawwara, wato kamar a yi hoton wani ɗaki, ɗakin yana ajiye da samansa da ƙasansa da gefensa, kowane ɓangare a toshe, a toshe. Sai aka wa wannan ɗakin ɗan ƙofa ɗan ƙanƙani, taga. Shi yasa Allah ta'ala ce kamishkatin fiha misbah. To wannan ɗakin da muke bayani yanzu na an bar haske, an dawo kan wani ɗaki wadda aka mai gini, wadda wannan ginin babu ƙofa, babu taga, wato window kenan. Sai aka huda ɗan wani waje mai kama da taga, kamishkat. Wannan shine taga misali wadda aka wa wannan ɗakin da muke bayani a yanzu. Ina fata ana fahimta. Ɗaki ne gashi an gina shi, ba a mar komai na window, na taga ba, ba mai ƙofa ba. To sai aka huda wani waje, sai aka huda wani waje. Sai a biyo mu tare a ga wannan hujin shine kamishkat, shine kwatankwacin taga. Fi hamis bahun. To a wannan ɗakin da muke bayani na duhu ɗin nan akwai fitila. Kai ka tambayi ya kai fitilan, ka zaci misali daga sama aka faɗo daga fitilan, domin babu ƙofa babu taga, sai ga fitila a cikin wannan ɗakin. Wannan ɗakin yanzu an ɗan huda shi kaɗan inda haske zai iya fita ko shiga. Fi hamis ba akwai fitila a ciki. A wannan kaga an wuce Allahu nur, an wuce mubtada'i ɗaya da wato ainihin kabarinsa. Sai kuma wannan almisbah shi ma mubtada'i ne ga 'yan kwana almajirai. Wannan fitilar da muka ambata ɗazu, muka ce akwai fitila, sai Allah ta'ala ya ce almisbah, tunda mun san fitilan yanzu, sai aka ma wannan fitilan alifin walamun, shi ma mubtada'i ne. Fi zujaja, wannan fitilan tana cikin wata kwalba. Kar ka ɗauko katon kwalba baki, ɗauko kwalba mai sheƙi, mai haske, wadda aka yi shi da kamar a ce wato abin da yake ɗaukan wato ainihin ido saboda haske. Dan idan ka ɗauko kwalba mai nauyi ba za ka ga wato hasken ba. A'a, Wani abu wanda ke shi karan kansa haske ne, yana haske, shine zujaja, shine wannan kwalban. Wannan kwalban sai Allah ta'ala ce az-zujaja, shi ma yanzu mubtada'i ne, an bar alifin wa lam domin an san shi. Ka annaha kawkabun, shi wannan wato wannan kwalban tamkar ka ce tauraro ne saboda haskensa, wato yana haske kamar tauraro wacce ke da haske. Ka annaha kawkabun durriyun. A cikin kawakib akwai kaukabun, akwai kaukabun durri. Kaukabun durri shine a cikin wayannan taurarin akwai wanda yake tsananin haske. Za ga idan ka dubi sama ga taurari, za ga akwai wanda yake ɗaukan ido daga nesa, ya fi sauran haske. Wannan shi ake cewa kaukabun durri. To sai ya zamanto a wannan kwalban haskensa shi kuma kaman hasken wato ainihin tauraruwa wacce take da haske fiye da sauran taurari. Yuqadu min shajaratin mubaraka. To wannan sai muka dawo yanzu kuma kan fitila. Wannan fitilan da muka ambata a wannan ɗaki wadda yake da wato ainihin kwalba, wadda wannan kwalban haskensa kamar hasken wato ainihin a tauraruwa mai tsananin haske. To yanzu mun dawo kan wannan fitilar. Yanzu a bayani ne akan man wannan fitilan. Ka san muna da a fitilu wadda ake zuba masa mai sai a kunna su, ba irin wannan fitilar na bature ba. Akan sa ko man karanzir ko wani man abin nan kaɗai ko wani mai da wadda da shi za a wannan kunna. To yanzu mun dawo kan fitilan. Wannan fitilan yuqadu min shajaratin mubaraka, ana wato ainihin manta man da ake zuba mata ta yi haske, to daga itaciya ce wacce mai albarka. Allah da kansa ya samu wannan itaciyan suna mai albarka, zaituna, ita ce zaitun. Itaciyan zaitun tana da albarka, Allah ya rantse da ita, wattin wa zaitun, tana da albarka. Da a ce ƙasanmu za ta je ta ɗauko zaitun ta shuka shi a wasu jihohinmu na arewa inda ake da sahara, domin ita ta gaji ta sha wahala, ta yi kyau, ta ba da mai mai albarka wajen ci, mai albarka wajen zubawa, duk abin da ake zubawa na ya kawo mai. Ita ce zaitun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wannan zaitun shajaratun mubaraka, tana da albarka a zaituna. Wannan zaituna, wannan itaciyar, la sharqiya wala garbiya. Idan ka ɗauko tafsirin Malam Gumi da ya zo kan wannan, sai ce wannan itaciyar ba bashiya ba, sa'annan ba kuma bayan maciya ba, ba ta garbu take ba, ba ta sharku take ba, to ba gabas take ba, ba kuma wato ainihin yamma take ba. Menene kinayan wannan? Tana inda wato ainihin rana baya cutar da ita, sai dai ƙara mata wato ainihin martaba. Ba a ɓoye take ba, tana tsakiya, ba ta cutuwa da cutuwar rana, sai dai rana ba ya ƙara mata daraja. Duk wannan bayanin ana yi akan mene? Akan itaciyar da za a ɗauko man da za a saka ma wannan fitilar. Ina fata an gane. Domin ita mai tana da tasiri akan abin da take ba ma wuta. Fetur da ake zuba mota, idan dangin fetur ɗin ba mai kyau ba ne, yana cutar da abin da ke ba da wuta. Idan tana da kyau, tana sa abin da take sa ta yi tafiya, ta sa ta daɗe, ta sa ta yi amfani, ta sa ba za ta cutar ba. Hakanan ita wannan man da za a ɗura ma wannan fitilan da za a haska, wadda za mu yi bayanin haskenta, to tana nan ne daga wato ainihin a itaciya mai albarka, itaciya wadda ba ta cutarwa. Sannan itaciyan kuma an saka ta a wani waje wadda yake mai samun haske, ba mai cutuwa ba. Kai ka san wannan haske ba ganin haske ne ba. Yadda ya sha irin wannan bayanai, kai ka san ba haske bace wadda kawai za ka je ka ɗauko abin nan man karanzir ba. Allah ta'ala ce ya kadu zaituha yudi. Wannan man wadda za a dura ma wannan fitilar da za mu yi bayanin haskenta, wadda aka ɗauko daga zaitun, da ka ga man ita karan kanta, ya kadu zaituwa ya di, kana ganinta ita karan kanta tun ba a sa wato ainihin wuta ba tana haske.
Haskenta ta ishe ka ga, wato ainihin ka ga abin da kake nema a cikin duhu. Shi man, misali a ce maka man tun ba a dura a fitila aka haska ba, ita karan kanta haskenta ta kai fitila da za ka iya ganin abin da ke cikin duhu. Allah ta'ala ce ya kadu, ya yi kusa. Ba wai man kana iya amfani da ita kamar torchlight ba ne, a'a, amma haskenta ya kusan kaiwa a ce ma kar ka kunna fitilan ta amfane ka wajen ganin abin da kake nema a cikin duhu. Ya kadu zaituha yudi'u walau lam tamsashu nar. Ko da baka kunna fitilan ba, wannan hasken man kadai ya isa ka ga wato ainihin abin da kake nema a cikin duhu. To wannan man ita aka dura ma waccan fitilar wanda muka bayani can baya. Sa'an nan wannan man da aka dura ma wannan fitilar, ita wannan fitilar ita ke riƙe da wannan kwalban, wannan gilashi wadda haskensa kamar tauraro mafi haske. To ga man yana da haske, ga tauraro na yana da haske, ga shi karan kansa fitilan yana da haske. Sa'an nan yanzu a kunna mai wuta, sai Allah ta'ala ce nurun ala nur. Wannan shine haske akan haske. To da za ka ɗauko wannan, ka ɗauko ka saka ma ɗan adam, ya za a gano hasken? Shi karan kansa ɗan adam da Allah ya halitto shi, wato Allah bai halicce shi da mugunta ba. Ɗan adam ba musulmi, kowane irin ɗan adam ka gani, tun farkon halittarsa an haife shi ne ala fitra. Ba mugun mutum, ba mugu yake ba shi ɗan adam. Shi sa ɗan adam duk inda yake, ko musulmi ko ba musulmi ba, ya san ƙarya bayi da kyau. Ba sai ka ja mar aya ba. Idan ya yi ƙarya, akwai wasu sinadarai a jikin suna cewa ne ƙarya kai. Ƙarfin hali ne kawai da rigima na shaidan zai sa shi ƙarya. Idan ya je sata, ɗaukan kayan da ba nasa ba, akwai sinadaran da za su dinga ce mashi wannan aikin ba daidai ba ne. Idan zai yi kisa, akwai abin da za su dinga bayyana cewa wannan abin da za ka yi barna ne. Sai dai kawai ƙarfin hali. Ba sai ka ja mai aya ba, ba sai ya zanto musulmi ba, ba sai ya zanto kirista ba, ko yana bautan dutse ne, ya san cewa kisa da sata da ƙarya ba su da kyau. Me yasa? Saboda tun fitaran da Allah ta'ala ya halicco shi yana da gaskiya ɗan adam. Ga misali ga yara ƙanana da yawa, za ka iya samun yaro a yi sallama a gidansu, babansa ya je ya ce ka je ka ce bana nan, sai ya zo ya ce wa mutumin babana ya ce in gaya maka shi baya nan, saboda yana da gaskiya shi. Da mutumin zai tambaye shi ya ce to ina yake, zai ce yana cikin falo tare da mamanmu, saboda shi ba ruwansa, yana kan fitira. Sai mutum ya girma, rigingimun duniya da bukatu da abin nan rige za a tara kuɗi, za a sayi motoci, za a yi kaza da alfahari, to lokacin sai dan adam ya soma canzawa. Tun daga iyayensa, idan Yahudawa ne su mai da shi ba Yahude, idan Nasara ne su mai da shi ba Nasara, in ya sa musulmai ne su sanya shi a musulunci. Yana tasiri da abin da ke kewaye da shi. To saboda haka shi dan adam, in ka dawo kan misalin nan na wannan hasken da Allah ya dinga bugawa, in ka dawo kan dan adam sai ka samu tun asalinsa mutumin kirki ne a ɗabi'ance. To sai kuma in yayi sa'a ya zamanto musulmi, sai a dinga ce mashi kaza ba kyau, kaza ba kyau, kaza ba kyau, sai hasken ya karu. In yayi sa'a ya san Alqur'ani, yana karanta Alqur'ani, sai hasken ya karu, sai ya zamanto nurun ala nur, kamar yadda muka yi wannan bayani. To wannan misalin ya za a gano shi? Ana gano shi ne da wannan tagan da muka faɗa ta farko, mishkal. In ka samu wannan hasken a ɗakin da babu, wato ainihin babu komai sai wannan hasken da zai fito ta wannan tagar, kuma ya fito a wannan tagan ba wani haske a ko'ina, daga nesa za ka gano wani haske da wannan tagan, domin wannan fitilar, wannan kwalban ta tattara hasken gabaki ɗaya na wannan fitilan ta miƙo shi, ba inda za ta fita sai a wannan tagan kaɗai. Saboda in kana waje kana duhu, za ka hango wani haske mai kaifi wanda ya fito daga wannan ɗakin, domin ba inda hasken zai tafi idan ba wannan tagar ba. Idan da a ce wajen wannan ɗakin duhu ne gaba ɗaya da cikin yake duhu, to za ga wannan hasken ta fito daga wannan tagan ta tafi, ta yi tafiya mai tsawon gaske, kamar torchlight za ganta. To wannan shine hasken da Allah ta'ala ke buga mana misali a nan wajen na musani. Shi Allah ta'ala karan kansa haske ne, sa'an nan kuma yana sa wannan hasken ga bayinsa muminai, wadda tun farko mutanen ƙwarai ne, Sa'an nan ga musuluncin su ya sa su zamanto ƙwarai, ga Qur'ani ya sa sun zamanto ƙwarai, ga ayyukan da suke yi na ƙwarai ya ƙara masa haske na ƙwarai. Ana samun waɗansu masu wayannan hasken duka, ga hasken asali na halitta, ga hasken musulunci, ga hasken wato Alkur'ani, ga hasken ayyukansu. Ba za ka samu sun yi sata ba, ba za ka samu sun yi fashi ba, ba za su yi ƙarya ba, ba za su zalunci wani ba, ba za su yi mu'amala na yaudara ba. Zai zamanto nurun ala nur, haske akan haske. Allah ta'ala ce yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so da haskensa, yana shiryar da wanda ya so da haskensa. Sai Allah ta'ala ce wa yadribullahu al-amthala linnasi. Haka Allah yake buga misalai ga mutane. Yadribu, darbu shine bugawa. Allah yana buga misalai linnasi ga mutane. Wallahu, shi Allah, bi kulli shay'in, bisa komai, alimun, masani ne. Wannan misalin misali ne babba a cikin Alkur'ani mai girma, wadda hatta ɗalibai na Larabci wadda suke digiri akan ɗauko wannan ayan musamman a yi mata wato ainihin Larabci, a ɗauko Larabci kala-kala, a ɗauko musu mubtada'i guda bakwai a ciki, a ɗauko musu khabar guda bakwai a ciki, jumla daban-daban guda bakwai a cikinta, na ƙarfin misali da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bugawa saboda mutane su fahimci cewa hasken wannan Qur'ani, hasken wannan addini, hasken masu aikata aiki na ƙwarai, idan ka same su a cikin mutane za ka samu su karan kansu haske ne. Da an ce wane, za a ce wane, to wane ba zai ma ƙarya ba. Duk duniya in sun taru ba zai ƙarya ba. Wane ka je, kar ka ma je neman alfarma wajensa, ba wani alfarma, ba zai baka ba. In jarabawa za a yi, kowa ya je, wanda ya ci ya ci, wanda bai ci ba shikenan, shi baya da wani note. Kaɗan Najeriya ya zama babba ba da note, ai ka san yana da haske. Allah ya sa mu samu wannan hasken.
Allah says, Allahu nuru samawati wal ard. Scholars say that part of the wonders of the verse, as precise and concise as it is, it consists of seven different and independent sentences with what is known as al-mubtada and khabar. Students of Arabic grammar, that is Nahu, know this better. Allah says He is the light of the heavens and the earth. Allah the Most High Himself is light. He also, from Him, other things get light. We read in the glorious Quran that Musa alayhi salatu wasalam, when he spoke with Allah the Most High, he was carried away by that. Then he requested if Allah would allow himself to be seen practically by Musa alayhi salam. Allah the Most High informs him that Lan tarani, you cannot see me. However, look at so-so mountain. If it remains firm at its place, then you will soon see me. Nurun ala nurin, light upon light. Yahdillahu li nurihi man yasha. Allah the Most High guides to His light whom He wishes. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ. Allah the Most High brings forth parables and examples for people in order for them to understand, in order for them to imagine how this type of light is. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah the Most High to all things is all knowing.